Majoritin 'yan mata wani zubin zaki ga kina gidanku kin yi kwalliya, kin yi kwalliya ne fa, amma kuma a gida an ga kin yi shiga mai kamala. Amma idan kika fita waje kin haɗu da wani a hanya, ya ganki kin yi shigar kamala, kuma kin je wani waje ya ganki da shigan banza. To me zai yi tunani a kanki kenan? Ya ce miki sa abaya bai da kyau ba, amma yawancin mu 'yan mata idan muka sa abaya yawanci za mu sa wani ƙananan kaya a ciki, amma wata da niyya biyu ta yi.
Daman Tana zuwa za ta cire kawai
Tana zuwa wani waje za ta cire wannan abaya. Akwai wata lecturer a makarantar mu. Ita lecturer ɗin ko Christian ce, ba musulma ba ce, amma in dai ta ga kin yi shigan banza, wallahi ba za ki taɓa shiga mata aji ba.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Masu kallo, barkanmu da safiya, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Ina Kwana. Shirin Ina Kwana yana zuwa muku kai tsaye ne a wannan kafa ta Demokradiyya TV. Shirin da muke taɓo batutuwa daban-daban wanda suka shafi al'umma na yau da kullum. Kamar kullum, sunana Amina Ahmad tare da abokiyar aikina
Zaliha Abdulrahman.
To Zaliha Abdulrahman, barkanmu da shigowa.
Barkanmu dai.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau, ya safiya?
Ya ƙoƙari, ya hanya?
Hanya mun barta a can.
To Ubangiji, alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, akasin haka Allah Ubangiji ya nisanta mu da shi. Allah ka sa ma neman mu albarka, Allah kuma ya ƙare mu da lafiya, waɗanda ba su da lafiya Allah ka ƙara musu lafiya da abin da lafiya za ta ci za ta sha ta tufatar ta hanyar halal. To Zaliha, yau batu ne za mu yi akan 'yan mata wanda za ki ga suna shiga na kamala da mutunci a gida idan za su fito, amma idan suka fito za su je su shigan banza.
Ito wannan batu da kika ɗauko batu ne da ya shafi 'yan mata da mu ma dai dukanmu dai Baki ɗaya.
baki ɗaya.
Sabida me yasa na ce miki haka? Kin ce irin like irin kaman shigan banza. Shigan banza dai ga abu na farko shine shigan banza dai ga mace ba abu bane mai amfani, domin idan kika yi shigan banza, mutumin banza ne zai tare ki.
A hanya.
Idan kika yi shigar kamala, mutum mai kamala ne zai tare ki. Sabida wani lokacin mu 'yan mata muna da rawan kai.
Kai.
Domin like irin kamar a ce idan muna under age ɗin nan, 15, 13, 14 haka, zaki ga kanta ma rawa yake idan ba baya ma kan ma'ajiyar shi, dan zaki gan shi yana can a wata matsaya.
Tana jiji dai da kai. Sosan gaske. Matsaya.
Kin ga idan aka ce mace, mace tana nufin wata ɓangare ne wanda Na jigon rayuwa.
na jigon rayuwa.
Sannan kuma batun da kika ɗauko na cewa 'yan mata shigan da suke yi, eh gaskiya mafi akasari, ban ce dukanmu ba, kuma ban ce kowa ba.
Duka ba, ba kowa bane.
Majoritin 'yan mata wani zubin zaki ga kina gidanku kin yi kwalliya, kin yi kwalliya ne fa, amma kuma a gida an ga kin yi shiga mai kamala.
Kamala.
Amma idan kika fita waje kin haɗu da wani a hanya, ya ganki kin yi shigar kamala, kuma kin je wani waje ya ganki da shigan banza.
Banza.
To me zai yi tunani a kanki kenan? Zai yi tunani kenan shiga biyu yarinyar nan take yi ko kuma yaya take yi.
Take yi.
Kamata yayi a ce idan kin shirya tun daga gidanku, ya zamana a ce har inda za ki je, ya zamana a ce shiga ɗaya zaki.
Inda za ki je.
Bai kamata a ce mu 'yan mata yanzu wani akasari, bai kamata a ce mu 'yan mata idan mun fito daga gida mu je wani waje mu canza kaya ba. Ban ce miki sa abaya bai da kyau ba, amma yawancin mu 'yan mata idan muka sa abaya yawanci za mu sa wani ƙananan kaya a ciki, amma wata da niyya biyu ta yi.
Daman Tana zuwa za ta cire kawai rigar Abayan.
Tana zuwa wani waje za ta cire wannan abaya. Idan kuma za ta dawo za ta ƙara yin shiganta na normal.
Ba wanda zai
To kin ga me kenan aka yi? Me kenan aka yi? Kin ga an yi biyu babu, Biyu babu kenan.
An yi biyu babu.
Kuma sannan a matsayin ki na mace kamata yayi ki kare mutuncin ki, kuma sannan bai kamata ki dinga irin wannan shigan ba, domin bai da amfani.
Bai da amfani.
Saboda me yasa na ce bai da amfani? Duk shigar da kika yi a gidanku, ya zamana a ce duk inda zaki je wannan shigar ita ce za a gani kuma ita za a yaba. Saboda menene? Za a san cewa lalle wannan yarinyar ta fito daga gidan tarbiyya, kuma iyayenta sun san me suke yi.
Ta fito a gidan manya.
Amma ko da yake wani zubin ba zan ce laifin iyaye ba,
Saboda iyayen ba su sani ba.
Saboda iyaye ba su sani ba. Me yasa na ce haka iyaye ba su sani ba? Uwa ta ganki kin yi shiga mai kyau kin fita, ta san tabbas wannan haka yake. Eh, kin yi shiga mai kyau kin fita, amma kuma da kin je wani guri Ya sai ki ƙara wata canza kenan, kin ga kin ci amanan ta kenan.
Ta munafunci iyaye.
Saboda me yasa nace kin ci amanan ta? Saboda a gaban ta kin yi shiga mai kyau, saboda kin duk uwa ta gari duk ba ma a zo wannan fannin ba, duk uwa ta gari ta san 'yarta idan ta yi shigan banza za ta ce Za ta hana ki.
Tunda shi uba dama bai san wani irin shiga. hana ta.
Amma kin ga kamata yayi a ce mu 'yan mata mu zamana idan mun yi wannan shigar, duk inda za mu je ya zamana shiga ɗaya za mu dinga yi. Bai kamata a ce mu dinga munafuntar iyayenmu ba.
Iyayenmu ba.
Mun fita waje ga shigan da muka yi, mun dawo gida ga shigar da muka yi. Duka wa'innan abubuwan bai kamata ba. Kamata yayi mu yi shiga ɗaya, mu yi abu ɗaya, saboda duk abin da za a zarge ki, a zarge ki a abu guda ɗaya, ba wai a zarge ki.
Ɗaya, da zuciya ɗaya.
Kin san wani zubin ba wai a zarge ki akan wani abu ba. Kin san wani zubin za ki fita, za ki haɗu da wani a hanya ya ga shigar da kika yi, amma da kin ƙara gaba ya ga shigar da kika yi, zai iya zuwa ya ce ai wance dama haka take shiga.
Ga shigar da take yi.
A layin ku wani zai iya cewa a'a kai, wance ba za ta iya yin wannan shigar ba. Zai iya cewa kai, ni fa na ganta da ido na, amma shikenan bari a kashe musu idan ta dawo.
Ta dawo.
Idan ta dawo kuma ya ganta da wannan shigar ta yi shiga, me zai ce? Kin ga wanda ya gaya muwa zai ce ya mata sharri, kuma alhalin kin ga ba sharri ya mata ba, gaskiya ne, saboda shi ya riga ya gani.
Sharri, Ba sharri bane, ya gani da idon To masu kallon mu, shirin Ina Kwana kenan yake zuwa muku kai tsaye a wannan kafa ta Dimokuraɗiyya TV. A don haka ku dakace mu.
Sanata Uba Sani ya buɗe sabon shafin inganta tattalin arziki, tsaro, ilimi da kiwon lafiya, da ɓangaren sufuri da sauran ababen more rayuwa na ɗanɗanon romon dimokuraɗiyya. Tashar Dimokuraɗiyya TV za ta rinƙa zaƙulo muku ayyukan daki-daki, ta hankaɗo muku don ku gani da idonku kuma ku shaida. Sai ku ci gaba da kasancewa da tashar Dimokuraɗiyya TV don kallon shirin kyan alƙawari wanda Hausawa ke yi wa laƙabi da cikawa.
Shirin Ina Kwana kenan yake zuwa muku kai tsaye a wannan kafa ta Dimokuraɗiyya TV. Shirin zai ɗaura. To Zaliha, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
Kin taɓo batutuwa masu amfani musamman ga 'yan mata da suke fama da jijji da kai. To ke ni a nawa ganin ba kya ganin wasu ƙila iyaye mata yaran suna irin ba su wani abu ne shi yasa ba sa damuwa? Wasu za ki ga irin haka yana faruwa.
To, kin san wannan tunda dai baka gani ba, ba za ka Ba za ka ƙarar ba.
Ba za ka ƙaras ba.
Wani zubin 'yan mata sukan yi hakan ne domin su tabbatar su kawo wannan abin don su faranta wa iyayensu. Wasu kuma ba wai suna yin haka ba ne, kawai suna yin haka ne domin don su samu abin da za su ci. Domin iyaye ba su tallafe su a matsayinsu na iyayensu ba.
Iyayensu ba.
Kamata yayi a ce idan 'yarki ta yi irin wannan shigar, ki tsawatar mana. Bari in taɓo wani batu. Akwai wata lecturer a makarantar mu. Ita lecturer ɗin ko Christian ce, ba musulma ba ce, amma in dai ta ga kin yi shigan banza, wallahi ba za ki taɓa shiga mata aji ba. Menene take yin haka? Domin ta kare martabar mu, saboda ta san me yasa wannan abin da muke yi ba mai kyau ba.
Bane.
Kin ga kamar yanzu idan misali a ce ke Christian ce, idan kika yi shigan banza, ba za ma ki shiga mata aji ba.
Da yake su ma ai sun san shigan su ma mai kyau bane, shi yasa.
Ai su ma sun san shigan banzan ba. Duk ranar da aka san cewa ranar lecture ɗinta ne, to wallahi ranar zaki ga daga masu skirt ya wuce nan, sai masu doguwar riga, sai masu abaya, ba wanda zaki gan shi yayi wani irin shigan banza wanda ya saba al'ada ko kuma wanda ya fita.
Ba za a yi shigan banza ba. Shigan banza.
Ranar akwai wata ta zo shiga, irin ta sa irin attach haka ya zo mata har gadon baya, ta sa irin wando ya matse ta. Ta kalle ta, ta ce mata, "Ke baki ji kunya ba? Sai ka ce ba kaza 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 ba." Ta ɗauko mata tarihin su dai, sai su ya ce kaza kaza meye meye irin abin da kike yi bayi da kyau.
Ya ce, ai sun san ba yi da kyau.
Irin ta mata faɗa, jikin yarinyan yayi sanyi haka. Kin ga irin wannan shigan me take yi? Ta yi wannan abin ne domin ta tsawatar mana, domin kaman amana iyayenmu suka bayar da shi.
Don kare martaban. Tabbas haka ne.
Ni dai abin da zan ce ga 'yan mata shine, a matsayinki na mace, wata rana zaki zama uwa, kuma wata rana ke ce wadda zaki bada tarbiyya.
Uwa. Tarbiyya sosai.
Kamata yayi a ce duk shigar da zaki yi, ki Ya zamana ba shigar banza ba, ba shigar da zaki wanda surar ki za ta fito har namiji zai gani ba. Ki zamana a ce ki zama mai kamala, mai kama jikinki, ki zama mai kama kanki a duk inda kike. Ba wai ki dinga yin abu like anyhow ba. Wallahi a yau idan kika shigar banza, to ki tabbata cewa a hanya namijin banza zaki haɗu da shi kuma shi zai tare shi. Kin ga kenan an zo an yi baɗin me Hausawa ma suke cewa, an zo a gyara an tafi ala koro. Idan kika yi shigar kirki kuwa ba zai ma tare ki ba, zai dai ta bin ki ne a hanya har ya gani. Wani kuma zai iya cewa ba wai ya tsare ki bane ko dan shigar da kika yi. Wani ma a hanya zai iya tare ki kawai ya miki bai. Dan Allah wancan shigar da kika yi bai kamata ba, ki haƙuri a matsayin ki na musulma. Bai kamata ki sa kaza kaza kaza. Bai san ki ba, bai san shi ba zai miki.
To Zaliha, wani irin kira zaki ga 'yan mata masu shiga biyu? A gida an san su da shigan kamala, amma a waje an san su da shigan banza. Wani irin kira zaki da 'yan mata?
Ni dai abin da zan yi kira ga 'yan mata shine ya zamana a ce duk shigar da zaki yi a gidanku, in ƙara maimaitawa, duk shigar da zaki yi a gidanku ya zamana da cewa ita zaki fita da ita duk inda zaki je. In ma wani kayan kika sa, ya zamana a cewa daga gidanku kika fito, an san da wannan shigar da kika yi. Kamata yayi a ce mu 'yan mata mu zamana masu shiga ɗaya, banda shigar banza, banda shigar da za ta dinga jan hankali, domin mu ma wata rana wannan abin da muka yi za mu dawo muna jin babu daɗi. Kamata yayi duk abin da za mu gina shi a rayuwarmu, mu gina shi mai kyau, domin sabida menene mu cimma matsayarmu a rayuwa. Idan ba haka ba za a iya samun matsala, sai ki ga wani ya zo ya aure ki ne ta wannan fannin, ya zo ya aure ki ne sabida wannan shigar da ya ga kina yi, ke kuma kin natsu, nan gaba za ki zo ki daina wannan shigar, ya zo yana ce miki, za a iya cewa kamar irin wannan shigar da kike yi ya zamana a ce iyayenki sun sani, ke kowa ma naki ya sani, saboda ba za a je ana gunaguni a layin ku ba. Wannan ya ce ai ya ganki da shiga kaza, wannan ya ce ya ganki, wani ya ce ƙarya, wani ya ce gaskiya. To duk irin wannan abubuwan bai kamace mu ba. Kamata yayi mu zamana masu natsuwa a duk inda muke, mu zamana masu kamala, domin wata rana sai labari, duk abin da aka ce wata rana sai labari zai zo ya wuce. Domin ita mace lokacin ta ɗan lokacin ta ƙarami ne, ba wani tsawon lokaci take da shi ba. Kamata yayi duk abin da zamu yi mu zamana masu natsuwa, masu duba hangen nesa, saboda duk irin wa'innan abubuwan wata rana ba za mu yi ba, wata rana idan aka ce ma mu yi shi ba za mu yi ba. To ni dai shawarar da zan ba 'yan mata kenan.
To Zaliha, akwai wani tambaya. Wani irin kira zaki ga su ma samari da suke son irin shigan banza da 'yan mata suke yi?
Eh, idan saurayi, ni dai kiran da zan yi a nan shine idan saurayi ya nuna miki ke yana son irin wannan shigar, kamata yayi ki nusantar da shi cewa irin wannan shigar ba shiga bace mai kyau. Ba shiga bace mai kyau, ka bari in dai har zaka aure ni dai ka bari in ka aure ni ka je na je na yi a gidanka, amma irin wannan shigar bai kamace ni ba. Ki nusantar da shi, ki mishi wa'azi, in ya fahimta to, in bai fahimta ba Allah sauke mu. Shawarar da zan ba samari shine su ma masu irin wannan askin banzan da sa wando wani wizi ne.
Gani ba za su aura ba.
To wani sa wizi ne ki waƙa wani tara gashi, shi ma mace ta gari ma ba ma ta son irin wannan mazan. Kuma kamata yayi ku daina sa, ba ce kaga ni ban ce maza kar su sa ƙananan kaya ba, maza su sa ƙananan gayin nan dai, swagan nan ba hankalin nan.
To sai a hankali.
Sai a hankali. Ni dai shawarar da zan ba su shine su ma wannan shigar su rage ta, duk ba ta da amfani. Kuma 'yan mata ku rage wa'innan abubuwan, Allah ya sa mu dace.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokacin da aka ɗiban mu shirin Ina Kwana kenan ya zo muku ƙarshe. A madadin shugaban wannan kafa ta Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa tare da abokiyar aiki
Zaliha Abdulrahman.
Sai ni kuma Amina Ahmad da na gabatar da shirin nake cewa mu wuni lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa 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 ƙasa.